Ka zauna kullum kana cewa wane ne ya mun jifa, wane ne ya mun sihiri, wane ne ya mun kaza. Eh, da gaske da akwai sihiri, eh, da gaske da akwai jifa, eh, da gaske akwai kambun baka, amma kuma duk abin da zai faru da kai, Allah yana son a zuciyanka yaƙinan kana jin cewa wannan abin daga Allah ne. In ma wani ya yi wani abu, wannan abin ya same ka, to haƙiƙa wannan abin ya gabatu cikin ilimin Allah da kuma ƙaddaran Ubangiji akan wannan abin zai same ka. Babu wanda zai iya komai da kai idan Allah bai rubuta abu zai same ka ba. Babu wanda zai iya maka sihirin komai in Allah bai rubuta zai same ka ba. Amma ka yi iya ƙoƙarinka ka katangance kanka da abubuwan da za su tsare ka daga sharrin mutane, daga sharrin maita da sauransu. Amma ka sani ba abin da zai same ka in ba abin da Allah ya rubuta maka ba. Saka wane da wane da wane a zuciyanka, wane shi ya maka cikas, ba dan wane ba da ka shige kaza, wane shi ne damuwanka, wane shi yake tsare maka gaba, to wannan ya rufe maka hasken zuciyanka kuma yana nisanta ka gabarin imaninka. Zuciyanka ya zama fresh. Ko da ka ga halittu su ne suka maka kaza, to zuciyanka ya samu yakinin cewa halittu ba su da iko akan wani abu akan ka sai abin da Allah Ubangiji ya rubuta maka. Kaga babu yanda da a yi zuciyan da suran halittu suka rufe wannan zuciyan haske ya haska wannan zuciyan. Idan kana son haske ya haska zuciyanka, to ka nisanta halittu ga barin wannan zuciyan. Am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihim. Tafiya.